Cin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen lauya a jihar Kano Abba Hikima ya yi magana kan dambarwa da ke tsakanin hukumar zaɓen jihar Kano da kuma jam'iyyar APC.
Jam'iyyar adawa ta NNPP ta buga ƙirji a kan zaɓen gwamnan jihar Ondo da ke tafe a ranar 16 ga watan Nuwamban 2024. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Jam'iyyar adawa ta NNPP ta buga ƙirji kan zaɓen gwamnan jihar Ondo da ke tafe a ranar 16 ga watan Nuwamban 2024. Shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa Ajuji Ahmed ya gargaɗi APC da cewa za a yi zaɓen Ondo bisa cancanta da tabbatar da an zaɓi jam'iyyar a jihar. Jaridan Vanguard ta wallafa cewa shugaban jam'iyya ya zargi APC da ƙoƙarin ci gaba da kakkaɓawa jama'a 'yan takara a zaɓen 2027. Rahoton Nigeria Tribune ta tattaro cewa shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa Ajuji Ahmed ya ce mutanen Ondo za su zaɓi ɗan takarar jam'iyyarsa a zaɓen gwamnan jihar. Ya bayyana hakan ne a gangamin kaddamar da ɗan takarar gwamna inuwan jam'iyyar NNPP a jihar Ondo, Olugbenga Idema. Ajuji Ahmed ya shawarci jama'ar Ondo su tabbatar da sun kaɗawa Olugbenga Idema kuri'a a zaɓen gwamna da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwamba na 2024. Shugaban jam'iyyar NNPP ya sanar da mutanen Ondo cewa tuni suka bijiro da wasu kudurori da za su taimaki jama'a tare da fitar da su daga cikin kangi da suke ciki.
Barista Abba Hikima fitaccen lauya ne a jihar Kano wadda ya yi fashin baki kan dambarwar da ke tsakanin hukumar zaɓen jihar Kano da jam'iyyar APC, inda ya nuna da cewa jam'iyyar APC ba ta da wata hujja da zai haifar da ɗa mai ido. Ya ce kamata ya yi APC da bi umarnin hukumar zaɓen jihar Kano da yadda ta tsara kamin ta kai maganar zuwa kotu. Dama dai hukumar zaɓe na jihar Kano ta cire jam'iyyar APC a cikin jam'iyyun da za su fafata a zaɓen ƙananan hukumomi, wanda ya fusata jam'iyyar, inda da ba da hujjar cewa jam'iyyar APC ba ta yi screening ba. Ga dai bayanin lauyan kamar haka.
To, a ka'ida idan aka ce ga hukuma, kuma hukumar nan ta gwamnati ce, kuma ita take da hurumi na gabatar da wani abu, to idan ta ce ga yadda za a yi ta yanke wani hukunci, abin da ya kamata hukumar APC ta yi shine sai ta biya kuɗin fom ɗin, sai kuma ta shiga zaɓe. In ta yi ne shiga zaɓe kenan. Idan aka yi wannan kuma sai su tafi kotu. Amma idan ba a biya kuɗi ba, ba a je an yi screening ba kamar yadda KANSIEC suke faɗa in ya tabbata, to maganar replacement ba zai yiwu ba, domin baka replacing ɗin abin da babu shi, baka yin gini akan iska. Idan inda ake replacement, canjin 'yan takara, shine inda an samu 'yan takara wanda suka cancanta, aka shiga da sunayensu ta hanyar doka, to yanzu kuma sai a janye wa can, sai a kawo wasu sababbi.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.